أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ƙara ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda hakan kuma ya daidai da 23 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444, wadda hakan kuma ya daidai da 11 ga watan 7, miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Kaifa Tata'allamu al-Bahs wa Takhrij khilal 40 ayyaman na Sheikhul Allama Abul Hussein Ali bin Muhammad, wadda yau za mu tashi kan darasi na 19 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Muna nan dai game da abubuwan da ya shafi littattafai da suke da alaƙa na takariji da muka fara magana a kai. Yau za mu tashi kan littafi na gaba, wadda malam ya ɗauko mana magana da muka yi a baya, zai mu ci gaba da abubuwan da muka tsaya a kai. Malam ce: qultu qad tammatu hadha at-tatabbu bihamdillahi ta'ala wa qad hawwala filan ja'ala ma yastadillu bihi al-fuqaha fi musannafati لذا يعتبرون هذا الكتاب مصدر مهم من مصادر التقليد والحديث. Maganan da malam ya dai a gaban abin da ya shafi littattafai da ya shafi Nasbur Raya da sauransu, ya ce lalle wannan littattafai ne da suke da alaka da malaman fiqh za su yi amfani da shi sosai, za su samu hujjoji da za su yi amfani da shi na hadisai wadda ke da alaka da abubuwan da ya shafi na addini da sauran mazahib da suke da shi. Malai ce: wa tariqatu fi tasnif hadha alkitab, hanyar da aka rubuta wannan littafin, tashbahu tariqatu tasnif kitab ad-diraya fi takhrij ahadith al-hidayah, iri ɗaya ne hanyar da aka bi na rubuta littafin al-hidaya fi takhrij ahadith al-hidaya, wadda wa iradu ahadithuha fiha martabatun ala tartib abwab fiqh. Yayi shi a inda shi ma wancan malamin yayi, inda ya rubuta a babubukan fiqh, kitabut tahara, kitabus sala da sauransu. Qala al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, yake cewa cikin muqaddima na Talkhis al-Habir da muke cewa kullum, Dr. Sani ya ce asalin sunan littafin shine At-Tamyiz fi Takhrij Ahadith. At-Tamyiz shine sunan littafin. Yake cewa an ibn haddathana an hadithu Ali an ibn Abbas sa'ala Rasul sallallahu fi ta'jil as-sadaqa qabla an tuhilla faradiya faraqasa lahu. Eh, manzo Allah ya muka tabbata gashi daga Abdullahi dan Abbas, hadisin da ake magana cewa shin ya halatta mutum ya cire zakkarsa ta bara a ta baɗi mai zuwa, shekara mai zuwa, ko kuma yaya? Sai aka ce eh, to ba matsala. Aka ce wannan hadisi aka rajahu Ahmad wa ashabu sunan. Imam Ahmad ya rawaito da kuma sauran Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, da kuma Imam al-Hakim an-Naisaburi da Imam Daraqutni da kuma Imam al-Baihaqi. Wannan hadisin ya zo ta ya ce: qala haddathana Hajjaj bin Dinar annahu qala an Hakam annahu qala an Hujr bin Adi annahu qala an Ali. Wa rawahu Tirmidhi an riwayat Isra'il an Hakam an Hujr al-Adawi an Ali. Wa zakara ad-Daraqutni al-ikhtilaf fiha. Imam Daraqutni ya faɗi sabanin da aka yi a ciki da sauransu ala fi abihi ala al-hukm. Wa rajjahu riwayat al-Mansur an al-Hakam, ya rajjaha riwayat Mansur bin Mu'tamir daga al-Hakam. Wannan al-Hakam ibn Utayba shine a nan, daga al-Husayn bin Muslim bima yunafi annabi sallallahu alaihi wasallam mursalan. Yace eh, shi kuma ya ce al-Husayn bin Muslim ya ce lalle wannan hadisi mursal ne, amma ba daga manzon Allah ba ne, tsira da amince na tabbata gare shi. Wa kadhalika rajahu Abu Dawud, haka Imam Abu Dawud ya ce haka ne, da Imam al-Baihaqi da Imam Shafi'i suka ce eh, rawa annabi annahu tasallafa sadaqata mal al-Abbas qabla an tuhilla. Aka ce Abdullahi dan Abbas ya ba da zakkansa na shekara 2 kamun a ce shekara da. Wala adri asbatu amla, ya ce ban sani ba shin hadisin nan ya tabbata ko kuma bai tabbata ba. Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi cewa an dhalik bi anhu bi dhalika, yake cewa akai hadha al-hadith wa yadidduhu al-hadith Abu al-Bukhtari. Yace amma akwai wanda yake cin karo da shi, hadisin Abu al-Bukhtari da qali annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna kunna ihtajanna fa astalafna al-Abbas sadaqatun amaini. Yace mun so mun kai mun yi gaggawa akai mun kuma me al-Abbas ya ba mu sadakar sa na shekara 2. Wannan rijalu rijalu siqat illa anna fihi inqita, sai dai akwai inqita'i, wani bai ji daga wani waje ba, badu alfazi a cikin wasu lafazai. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Umar, Manzo Allah ya ce ma Umar: "Inna kunna ta'ajjalna sadaqata malu Abbas." Yace mu mun yi gaggawa da sadakan da Abbas yake bayarwa na zakkansa man awwal, na shekara na farko da wani shekara da yake zuwa. Rawahu Abu Dawud at-Tayalisi. Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito cikin littafin sa Musnad nashi daga min hadisi Abu Rafi, hadisin Abu Rafi. Haka ya zo cikin At-Talkhisul Habir din wannan littafi da abubuwan da yake ciki. Malai ce Al-Mughni ala Haml al-Asfar. Sannan sai littafin mu na gaba, Al-Mughni ala Haml al-Asfar fil Asfar fi takrij ma fi al-Ihya min al-Akhbar, takarijin littafin da aka yi na al-Ihya na ulum, al-Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali. Yace hadha al-kitabu karaja fihi al-muallif. Lalle shi wannan malamin yayi takarijin wannan littafin na Al-Hafiz Zainuddin Abdurrahim bin, wadda babban malamin da ya takarijin shine Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, babban malamin hadisin nan Imam al-Iraqi, wadda ana masa lakabi da Hafiz Zainuddin Abdurrahim bin Hussein al-Iraqi, wadda aka haife shi a Al-Muhaira a Misra, a wankin Al-Qahira. Ya an haife shi hijira na shekara na 725. Wa annabi fannin hadis, kuma yana da ya san ilimin hadisi sosai, Allah ya masa baiwa akai, kuma ya koyi ilimin. Ya bar duniya a shekara na 796, wadda kuma Allah subhanahu ta'ala ya raya shi, yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wadda aka ce malamai suka ce ya bar duniya kai 806. Li ahadisi fi kitabi al-Ihya Ulumuddin, yayi takarijin ahadisi Ihya na Ulumuddin na Imam al-Ghazali, wadda Imam al-Ghazali ya bar duniya hijira shekara 505 bayan hijiran manzon Allah, tsira da mace Allah tabbata gare shi. Malai ce waqad daba'a hadha al-takarij bi dhal kitab al-Ihya Ulumuddin, kuma an buga wannan littafin aka sa masa suna a cikin littafin Zail Kitabu Ihya Ulumuddin na Abdul Gani al-Maqdisi, na wancan da muka karanta, Abdul Gani an-Nabulusi din. Wa hiya taqrijun nafisan mufida. Malai ce wannan takariji ne mai kyau kuma mai amfanarwa sosai, yadullu ala rasikin qadam al-Iraqi fi ulum al-hadis wa tuli ba'atihi fi. Kuma wannan yana tabbatar da cewa Imam al-Iraqi Allah ya masa baiwa, ya san ilimin hadisi kuma ya san abubuwan da ke da alaka da harkan hadisi, Allah ya bashi tsawon hannu a cikin sa. Wa tariqatu fi takrij annahu kana al-hadith in kana al-hadith bi sahihain, inda yayi takarijin in ya kasance hadisin na cikin Bukhari da Muslim aw ahaduhuma, ko ɗayan su daga ciki, iktafa bi adli ilai, sai ya ce kawai Bukhari ya rawaito ko kuma a muttafaqun alai, kawai sai ya shiru akai, ba zai damu da sauran maganganu a ciki ba. Wa idza lam yakunu fi sahihaini aw ahaduhuma, in baya cikin Bukhari, baya cikin Muslim, ko a ciki kuma baya cikin sahihaini, zakara man akhrajahu min baqiyati ashab kutub sitta, sai ya faɗi cewa eh, Abu Dawud ne ko Tirmidhi ko Nisa'i ko Ibn Majah, zai faɗi wannan. Wa idza kana fi ahli kutub sitta, in ya kasance a cikin littafin kutub sitta kuma, lan ya'dilu ila ghairihi, in babu a cikin su fa, to ba zai ce ga wani ba, illa li ghairi mufidin, illa li gardin mufidin, sai dai kuma in yi zai yi wa ishara ne wani abin da yake zai amfana wa mutane, ka an yakunu man akhrajahu talammuz fi siha fi kitabi, sai ce wannan hadisin ya tabbata cewa yana da malamai sun ce ingantacce ne. Aw kana lafzu aqrabu ila lafzi alladhi fi al-Ihya, sai ce eh to ko kuma wannan lafazin yana da alaka da iri ɗaya ne da mai abin da ya zo cikin al-Ihya Ulumuddin. Wa idza lam yakunu al-hadith fi ahli al-kutub as-sitta zakara mawdu'uhu fi ghairi min al-kutub al-hadith manshura al-kasira. In baya cikin wannan littafin fa, zai ce eh to yana cikin littafi kaza na littafin hadisi, sai faɗi inda yake da sauransu. Wa idza takarrara al-hadith fil Ihya, in hadisin an maimaita shi a cikin Ihya Ulumuddin, fa inna takriru fi babin wahid zakara takriru awwal marratan ghaliban. In ya zama an maimaita shi, to zai faɗi takarijin hadisin ne a babi ɗaya kaɗai, ba zai damu da sauran abun da yake da alaka da shi ba. Wa qad yukarriru takrijun li ghardin aw li zihnin, zai iya maimaita wani waje saboda dan ya bai da mutane su gane cewa an sun wuce a bayan, ya ƙara tana musu abun da yake ciki. Wa in kana takriru fi babin akhrajahu fi jami'il mawdu' wa naba ala annahu taqaddama wa rubbama dhahalahu ala tanbih. So zai yi ne in ya zama ne akwai sauran littafai da suka rawaito, to zai yi ishara gare shi kuma zai gwada cewa eh, wannan littafin, wannan hadisin yana ciki, dan yayi tambihi wa mutane dan su koma su je su duba abin da yake ciki. Malai cewa tariqatuhum fi ardi takhrij, inda yake biyo da yake bijiro da takarijin hadisin, an yi zukura tarful hadis alladhi fi Ihya, sai kawo wani yanki na hadisin da yake cikin al-Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, wa sahibihuma, kuma ya kawo sahabban da suka rawaito wannan hadisin da sauransu, wa makarajuhu, da kuma inda aka ci rawaito hadisin. Summa yubayyana sihhatuhu aw hasana aw da'if, sai ce wannan hadisin ingantacce ne, a wannan hadisin da'ifi ne, a wannan hasan ne, sai bi.
Wa idza lam yakunu al-hadith asalan fi kutub sunna bayyana zalika bi qawlihi. In kuma bayi da baya cikin littafin hadisi duka, sai ya ce me? La asala lahu, wannan hadisin bai da asali. Wal Ihya yaqulu la a'rifu. Imam Ghazali kuma yake ce la a'rifu, bai ce bai sani ba. La ya'rifu al hadith fi kutub sunna, bai san inda yake ba, duna ta'atihi, duna itla'i, a gurgurun inda yayi. Wai hada dikkatun min hafi ta'bir rahimahullah. Wannan yana ga cikin abu mai kyau wanda yayi malam da yake gwada ishara zuwa hadisin. Summa anna hadha at-takrij matbu huwa at-takrij al-muktasar min takrij al-kabir al-mawsu'a, wa qad ashara al-Iraqi ila dhalika fi muqaddimatihi fa qala. Kuma lalle wannan takariji ne mai kyau wanda yake takaitacce kuma wanda mai amfanarwa, wanda Imam al-Iraqi ya yi ishara a cikin muqaddimar littafin, yake cewa mai falamma wafaqana Allah, falima wafaqahu Allah ta'ala li ikmal al-kalam, li ikmal al-kalam ala ihya hadith al-ihya ulumuddin. Yace da Allah ya ba mu dama, ya datar da mu, muka samu muka yi gama aikin da muka yi na littafin Ihya Ulumuddin da muka yi a shekara a cikin fi sanata 51, a shekara na 500 da wani, na 600 da wani abu da muka yi a shekara ɗaya da kwanaki da muka yi. Ta'azzara alwuqufi ala ba'd al-ahadith fa akhrajtu tabi'an ila sanati santayn. Yace sai muka fara gurgurdun inda za mu ga ya aka ba mu dama mai muka tsaya akan abin da ya shafi hadisai da za mu yi takariji na shi wannan littafi na iyal. Fa dhanna fa dhafarat bi kasir mimman adhabahu anni ilmuhu, thumma sha'artu fi tadyi'i hadha fi musannif mutawassit hajimuha wa ana ma'a dhalika mutatabi'an fi ikmaliha. Yace daga baya na ga wasu abubuwan da ya riga ya wuce mu, ban samu na yi su ba, saboda me? Kuma ana buƙatan a ce an yi su, ya riga ya wuce mun, ban samu na yi su ba na dan saboda gafala da na yi da dan sauransu. Yace to yanzu kuma sai na dawo me dan in gani in koma in cika tasu da abubuwan da ke da alaka. Wa ahamaluhu ila an zafaru bi aksari ma kuntu lam aqif alaihi, kuma sai na koma dan in tattara abubuwan da yawa mai a baya ban tsaya akan su ba. Wa takarrara su'alu min jama'atin fi ikmali fa ajabtu wa ba'atu ilayhi, sai kuma malam mutane da yawa sun ci gaba da tambayoyi akai, sannan kuma na karɓa kuma na koma na je na yi. Faktasartu fihi ala dhikri tarf alhadith wa sahibihi, sai na kuma me na takaitu da fadan hadisin da aka rawaito da wanda ya rawaito da kuma wanda yake da alaka da sahabin da ya rawaito wannan abubuwan. Wa makarajuhu wa bayanin sihhatu aw alhasan aw da'if, kuma da inda aka rawaito hadisin da bayanin ingantacce da hadisin ko kuma hasan ne ko kuma da'ifi ne. Fa inna zalika huwa al-maqsud al-a'zam inda abna al-akhar. Yace wannan shine abin da yake asali mafi asalin maqsudin ma aikin ma littafin kenan da sauransu. Bal wa inda kasirun min al-muhaddisin, har ta wajen malaman hadisai ma duka abin da suke aikin su kenan, inda al-muzakara wal munazara, lokacin da ake muzakara da lokacin da ake munazara. Wa ubayyin ma laysa lahu asalan fi kutub al-usul, sannan kuma in yi bayanin abin da yake bai da asali ma a cikin littattafai da aka sani na al-usul sitta da sauran malamai. Wallahu as'alu an yanfa'a bihi annahu khairun mas'ul. Yace Allah shine wanda yake asalin wanda yake yafi cancantan da a roƙe shi, kuma shine wanda za a roƙa ya wadatar da al'umma. Malai ce wa hadha at-takhrij darartu minhu jiddan لأن كتب الإحياء علوم الدين يشتمل على كثير من الأحاديث الموضوعة والواهية بل والموضوعات. Yace saboda me yasa hadisan da suke cikin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali sun tattara hadisai da yawa wanda suke masu rauni, wasu da ifai ne, wasu ma wahiya ƙarya ne ma, wasu kuma mawdu'ai ne ma. Fatawalla hadha at-taqrij bi bayaniha wa mayyizu sihaiha min saqim. Saboda haka ne zo ne bayani dan me? Dan in cire abin da yake kyakkyawa da wanda yake mummuna, bi ishqalin muktasara, da hanyoyin da zai zama mai a taƙaice, wa bi ibaratin sahala, da kuma hanyoyin da zan yi bayanai da wanda suke masu sauƙi. Wada'atuha fajazallahu al-hafiz al-Iraqi, kuma ma da ya ce Allah mai ya saka wa Imam al-Iraqi da wannan wa baqiyatul ulama al-muslimin, da sauran malamai musulmai alladhina kadamu sunnata nabawiyya, wanda suka hidimomin sunnan manzon Allah, bi tasnifi nafi'a afdalul jaza, kuma wanda suke rubuce rubuce da suke masu amfanarwa, Allah ya saka musu sakawa mai girma. Wa ilayka namujadatun hadha at-takhrij, ma da ya ce bari mu baka dan takaitacce abin da yake ciki. Kamar hadisi da ya kawo Imam al-Iraqi yake cewa, kamar yadda ya kawo a cikin littafin, yake cewa me Ihya Ulumuddin ya kawo hadisin ce me khalaqa Allahu al-ma tahuran la yunajjisuhu shay'un illa man ghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihu. Yace Allah ya halicci ruwa, ba abin da yake sa ruwan ya zama najasa sai abin da ya canja launin sa ko ɗanɗanon sa ko kuma ƙanshin sa. Wannan hadisi ya ce Ibn Majah ya rawaito da hadisin Abi Umama al-Bahili da isnadi wanda yake mai rauni. Yace wa qarrawahu biduni istisna Amma an rawaito shi ba tare da istisna'i ba. Da Abu Dawud ya rawaito, Nasa'i ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito min hadis Abi Sa'id, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma wasahahu Abu Dawud wa ghayriha. Kuma Abu Dawud ya ce wannan hadisi ingantacce ne da shi da wani su wanda suka tabbatar da wannan magana a ciki. To wannan shine ƙarshen wannan babi da malai ya kawo na takarijin hadisai. Sannan kuma sai aikin da yake shine wanda yafi girma a cikin wannan abubuwa, sai abin da ya shafi rijalul hadith. Malai ce tariqud dirasatul asanid, hanyoyin da zaka yi dirasa na isnadin hadisi. A isnadi yake tashi, a isnadi yake mutuwa. Sannan malai ce bayyana anna ma ulama'ul mustalah wal hadith ittafaqu ala anna shurut hadisi siha kamsata wa hiya. Sharaɗin da hadisi zai inganta abubuwa ne guda biyar. Na farko, al'adalatu fi ruwat, marawaicin hadisin ya zama mai yana da cikan adalci da komi akai. Na biyu, addabtu fi ruwa, ya zama mai abin da yake ruwaita yana kiyayewa, yana kiyaye abin da ya karanta, yana haddacewa. Sannan kuma na uku shine a ittisalus sanad, a tabbatar da cewa malamin nan da ya koyi karatu wajensa, shin ya koya, ya je ya sanna ya koyi karatun wajensa ko kuma bai koya ba, da ƙari haka. Sannan na huɗu shine adamu shuzuz fi sanad wal matan, kar a samu wani matsala a cikin kuskure da a cikin matanin ko kuma a cikin mai isnadin. Na biyar shine mai adamul illati fi sanad wal matan, kar a samu illar da zai zo, misali a ce an a tsallake wani a ciki mara wanda ake ganin akwai matsala, ko kuma a cikin matanin a kawo wata kalmar da take mai za ta saba ma abin da yake asalin matanin. Misali hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da yake cewa, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da yake magana akan abin da ya shemi wanda ya cikin mutane bakwai da za su shiga gidan aljanna, wadda manzon Allah ya ce za su shiga inuwan al'arshi, wadda a ranar da babu inuwa, yake cewa me wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Sai wani ya rawaito shi hatta la ta'lamu shimalu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. To kaga me an samu canji. To wannan kaga me ba za a wannan illa ne a cikin hadisi da sauran abubuwan da ke da alaka da shuzuri da ake samu da kuma matanin da ake samu illa da yake ciki da sauransu. Malai ce fa inna dirasatul isnad tutatabaqu bahasu ala tahqiqi hadha ash-shart al-kamsa fi al-isnad aw tahqiq ba'd libayin لبناء الحكم على حديث بعد تلك الدراسات وتعرف مرتبتها. Kuma lallai a cikin ƙarƙashin wannan ne ake iya gane cewa sharaɗin malamai guda biyar ɗin nan, Bukhari, sauran malamai da suka yi sharaɗi guda a wannan sharaɗuka da muka irga kai guda biyar ɗin nan, a cikin isnadi ne ake iya ganewa, ake gina hukunci ma hadisi cewa wannan hadisin ya tabbata ko kuma bai tabbata ba, ko kuma yaya martabarsa yake, yaya yake abin da yake ciki. Malace lidhalika fa inna awwala ilm amalan nabda'u bihi li dirasat al-isnad fi daw'i ma taqaddama huwa al-bahasu fi tarjamat ar-rijal. Abinda za mu fara magana akai shine me? Duk tarjama da aka yi da komai da komai shine me? Shine a fara magana akan tarjamar rijal. Shin wannan da Bukhari ya ce qala haddathana al-Humaydi, to waye Humaydi? Abdullah bin Zubair waye shi? Me malamai suka faɗa akan sa da komai? Duka wannan abubuwa ne da za a tabbatar da cewa yake da alaka da shi. Ma qalahu al-ulama jarha wa ta'dil, me malamai suka ce akan sa na yabo ko kuma na kushewa, fi adalatihi wa dabtihi, gurgudun haddansa da kuma yadda yake kiyaye iliminsa. Wa hadha ma yatahaqqaqu lana ma'rifatu wujudi ash-shart al-awwal. Malai ce to shine zai zami zai tabbatar mun san sharadi na farko da sharadi na biyu da sharadi na uku, shine adamul wujudiha. In ba mu samu ba sai ya dawo ƙasa, shine mai isnadi bai inganta ba. Malai ce walil hadisi rijalun yu'rafun bihi walid dirayati kutubun wa hasab. Malai ce walidhalika qala ba'dul a'immatul hadis, malama hadisi suke cewa me fi hadha al-muhall, a wannan muhalli alladhi yutlaqu alayhi ismul hadith fi urfi al-muhaddisin, wanda ake cewa al-muhaddis, wanda za a ce masa wani al-muhaddis ne. Saboda me yasa? To urfin malaman hadisi ga yanda suke amfani da shi. An yakunu kataba, ya zama malamin ya rubuta littafi, wa qara'a kuma ya karanta, wa sami'a wa wa'a, ya ji kuma ya kiyaye, wa rahila ila al-mada'i, ya shiga garuruka duk da ake cikin garuruka da suke na me, ya shiga ya je ya koyi karatu, wa qara'a ya karanta, wa hasala al-usul kuma ya tattara duk abin da ake buƙata na ilimi ya tattara, wa allaka wa farra'a kuma yayi ta'aliki kuma ya tabbatar da abin da yake cikin min kutubul masanid, cikin littattafan masanid, wal ilal da sauran ilal, wat tawarikh da littattafan tarihi, allati tuqarribu min allafa tasnifu, wanda suke ne wanda akalla sun kai littattafai sun kai 1000 da aka rubuta a fannin wannan abubuwan. Malai ce fa idza kana kadhalika, in ya kasance kamar haka, fala yunkiru lana zalika, ba za mu masa inkari ba.
Wa imma idza kana ra'sun talibisan wa bi rijalin na alagi wa sahib al-amir min amir zamanihi, ko da mai a ce takalminsa ya yanki, ya kai ya kawo, ya kai ya je ya haɗu da mai shugaban sanin hadisi na wannan zamaninsa, aw tahammala bi lu'lu'u wal marjan, ko kuma ya ɗebi lu'lu'u da marjan ma, aw bi siyabihi zati al, ko kuma jikinsa ma akwai lawan kaya mai tsada da yasa da komai. Fa hasala tadrisul hadith bil ifki wal buhtan. Amma inda ya tabbatar da haka, to inda hadisi akwai kire a cikinsa da buhtan, to me wa jama'a nafsahu li ba'd sibyan, yasa kansa cikin yara, la ya fahimu ma ya qara'u alai, ba sa fahimtar abin da yake karantawa, min man jaza wala diwan, min juz'un wala diwan, abin da yake rubutawa na juz'i ko kuma na diwani, abin da yake fa hadha la yutlaqu alaihi ismul muhaddisi, wannan ba za a ce masa al muhaddisi ba, bal wala insabun, ba za a ce masa ma kawai yana da ma alaka da ilimin hadisi ba. Wa innama ma al jahalati akal al haram, saboda me? Yana nan a cikin jahilai, to zai zama yana cin abubuwan da ke na haramun ne. Fa in istahalla kharaja min dinil islam, intaha. In kuma me ya halatta, to ya fitar daga cikin addinin musulunci in ya halatta wasu abubuwan da suke da alaka da sauransu. Duk wannan na tabbatar ma da cewa in ba a san ilimin hadisi, in ba a san ilimin rijal ba, to aikin banza ne. Abin mamaki sai ga wani safi wanda mai bai san la ya arifu alifun ba'un fil ilmin hadis, sai ce a ilimin rijal cewa wane yaushe mar duniya, yaushe aka haife shi, duk wannan ba bai da amfani a ilimi, bai da alaka da ilimi, kaza da kaza. Wannan duk shirme ne a wajensa, da ke shi safi ne, bai san la ya arifu alifun ba fi ilmin hadis. To in ba a san, in mutum bai san alifun ba na ilimin hadisi ba, to dole ya faɗi wannan magana. To dole ne ka san yaushe aka haifi wani, yaushe bar duniya, da wa da wa ya haɗu da su. In babu wannan, aikin banza ne. Ilimin hadisi a cikin mazan ma he maza na gaske suke kaiwa. Saboda haka zaka iya jin wani hadisin da kai ka san shi kuma baka taba jin irinsa ba, a kawo ma wani ruwa da baka taba ji ba tun da kake a rayuwarka da sauransu. Yanzu ka ɗauki hadisin innamal a'malu binniyat, akwai hanyoyin da ya zo da manzala ce ala al'amalu binniyya. To da hanyoyin da suka zo da yawa, kana da bukatan ka karanta su, amma ba ka zo ka faɗi son zuciya na banza da bata kai lokaci ba. Wannan duk na gwada mana cewa ilimin hadisi abu ne mai kyau, abu ne mai kai dirasa na ƙarshe da sauransu. To za mu shiga wani gaba daban wanda ina ke ganin in mun shiga kuma ta yiwu, bari mu ɗan karanta abin da yake ciki. Malai ce kaifiyatul ikrad tarajum, ya ake yin tarjaman, ya ake kulawa, ya ake cirar da inda ka cire tarjamar rijal. In Bukhari ya ce wani ya rawaito masa, in ya ce haddasana wani, ta ya ake ganewa wane ne in suna da masu irin wannan sunan da sauransu. Malai ce marra bina fi ma sabaqa fil bahsi anwa'ul kutub al mu'allif fi rijal. Yace mun wuce a baya abubuwan da ya wuce mana muka karanta na nau'uka na ilimin hadisi da muka karanta na tarjamar rijal. Anna al'aimatul hadisi sannafu musannafatin kasira fi tarajum, lalle malaman hadisi sun rubuce rubuce na littattafai da yawa a cikin tarjama. Wa ja'aluha ala anwa'in muta'addida, sun sa shi cikin nau'uka masu yawa. Wai tartibi wal tabwibat, sun yi shi tartibi da babubuka. Aw fi shima'il ruwati amma, a fannin abubuwan da ya tattara ruwayoyi marwaita duka. Aw iktasara ma iktasara ala ruwatul maksusani bi kutubul muayyan, ko kuma a ce na tarjama na kutubus sahihaini, a tarjama na rijal Bukhari, tarjama na rijal Muslim da sauransu. Ala tarjamatu siqat, a cikin tarjama na malamin siqa faqad aw da'if faqat, ko kuma a ce wannan as-siqat ne, kamar as-siqat na Ibn Hibban, na Imam Ibn Hibban al-Busti da irin wa'annan, da kuma a addu'afa, Imam al-Bukhari yana da addu'afa nashi da sauran malamai da suke da addu'afa. Faqad ma ne cewa ma ila zalika da sauransu. Lidhalika fa inna ala al-bahisi alladhi yuridu ikraj at-tarjama, to lalle wanda yake son ya cire tarjama hadisi da sauransu min ruwati, a cikin marwaita, an yanzu da fi ma idza kana ladayhi ma'lumatin sabiqa min hadha ruwat, dole ne me yayi amfani ya duba cewa me yaya ilmumukan da suka wuce na wanda suka wuce na baya da sauransu. Masalan ahadun rijal kutubus sitta, misali cikin rijal na kutubus sitta, aw min man takallama fihi, ko kuma wanda aka yi magana akan sa, aw min balad min baldati bi ayyan min baddalatu bi ainihi, ko kuma wanda aka yi magana akan sa shi kansa, aw tabaqatu bi ainihi, ko kuma tabaqarsa, liyashala alaihi fi daw'i tilkal ma'lumat, dan ya samu sauƙi cikin wannan ilmumuka. Aw yatanawalu al-kutub alladhi yusalu ila tarjamati zalika ar-ruwat Aqrabi waqtin wa aysar tariqin, ko kuma ya je ya duba littafin da zai game wanda zai bashi dama ya san ina ne wane yake kuma me aka faɗa kansa kusa kusa a wajen shi, irin Taqribut Tahzib. Wa idza lam yakunu ladayhi ayatan ma'lumat, ayyata ma'lumat, ko kuma bai da wani ilimin da zai yi mai ala hadha ruwat, akan wannan ruwat, fa amkanahu al-wusul ila tarjamatihi fi kutub at-tarajim. To abin da yake da buƙata sai ya koma littattafan tarajim dan ya je duba huruful mu'jam bin nasb lil ismi wa ism al abi, sai ya je duba me in sunansa Abubakar, sai ya je wajen alifun ba'u, sai ya duba Abu, sai ya je duba wannan sunan a cikin misali Abu Huraira, sai ya je duba wannan sunan, abubuwan da yake da alaka da irinsa, sai ya je duba. Fa yabhasu anhu fi ba'd kutub at-tarajim, sai dai bahasi a cikin littafan tarajim. Fa in lam yajid yabhasu anhu fi kutub al-akhar, wa hakaza hatta yajidu. In bai samu a nan ba, zai koma wani littafai har ya je ya samu inda abin yake dan ya zo ya tabbatar da abin da yake so na hadisin da sauransu. Masala malai ce da dirasat al-isnad ulama, malamai suna da wanda suke tarajim na rijal isnad da yawa. Wa min masul lidhalika bima bimislin hadha al-misal, malai ce bari mu yi misali da wani misali da ya zo cikin misali abin da yake huwa akraja tarajum rijal isnad fi Sunan Nasa'i. Misali mu ɗauko wani daga cikin Sunanin Nasa'i, ulama daga cikin malaman sa, huwa qaulun Nasa'i, Imam Nasa'i ya ce qala akbarna Isma'il bin Mas'ud qala haddathana Khalid bin al-Haris qala haddathana Husayn al-Muallim an Amr bin Shu'aib an abi anna abahu haddathahu anna Abdullah annahu qala an Abdullah bin Amr qala lamma fataha Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah qama khatiban faqala fi kutubati la yajuzu limra'atin atiya illa bi izni zawjiha. Lalle mai manzo Allah muka tabbata a gare shi ya faɗa a cikin kutuba da yayi yake ce me bai halatta mace ta yi kyauta ba sai da izinin mijinta a cikin abubuwan da yake kyaututtuka da za ta yi. Malai ce fa hadha al-isnad fihi sittatu ashkasin, wa kuma akwai mutane guda shida a cikin isnadin. Na farko akwai Isma'il bin Mas'ud, malamin Imam Nasa'i. Na biyu akwai Khalid ibn Haris, shine malamin malamin sa. Na uku akwai Husayn al-Muallimi ibn Zakwan al-Muallimi, Husayn ibn Zakwan al-Muallimi. Akwai Amr bin Shu'aib daga ma'aifinsa Abdullah bin Amr bin Al-As, shi ma'aifinsa, ma'aifin Shu'aib din shine ne Abdullah dan Amr dan As. Shi kuma akwai Abdullah bin Amr bin Al-As. Wa qabla al-bahsi ala tarjamatu ha'ula'i ar-ruwat min kutub at-tarajim naqulu bima anna hadha al-isnad fi Sunan an-Nasa'i, wannan isnad yamce to yana cikin Sunan an-Nasa'i. Idan fa jami'u ha'ula'i ar-ruwat yumkinu asru ala tarajim fi kutub allati tu'allifa tarjamatu ar-rijal kutub as-sitta. Sai mu ce eh to wannan hadisin za mu same shi a cikin littafin da aka yi tarjama na littattafan tarihi mai rijal kutub as-sitta, a kutub as-sitta shine. Idan fala hajata lil bahsi ala tarajim fi ghairi kutub bi tilka al-kutub illa fi ghairi tilka al-kutub. To ba mu da buƙatar mu ce sai mun je wasu tabaqat da sauransu, sai mu tsaya a littattafan da aka yi tarajim na kutub sitta kadai. Misali Tahzibut Tahzib na Ibn Hajar, na biyu Taqribut Tahzib na Ibn Hajar aidan, na da Al-Kashif lizahabi, da Kulasat Tahzibul Kamal lil Karazi, da irin wayannan da suke. Wal kutubul arba'a martabatuhu ala hurufil mu'jam. To littattafai guda hudun nan yayi su ne akan me martaba da yayi su akan wayannan duka sun yi ne akan martaba na tarajum suka yi su. Wali na'khudhu Taqrib at-Tahzib, sai ce bari mu fara da Taqrib at-Tahzib. Kamar yadda na faɗa farko shine me yafi sauƙi in mutum ya san shi, ya kuma fi daɗin aiki a wajen abin da ya shafi tarjama na rijal. Walil ba'd liman akraja ruwatu awwalan wa kuma Isma'il bin Mas'ud. Sai mu ce to bari mu fara ga Isma'il bin Mas'ud, shi din naftashu ala ismihi, sai mu buɗe ina ne sunansa yake Isma'il. Da mu buɗe suna mai Isma'il ne, suna da yawa fi harfin hamza, a cikin harafin hamza. Fa najidu awwalan shaksan ismuhu Isma'il, sai mu samu wani sunansa Isma'il, lakin ismuhu Isma'il bin Aban, sai dai sunansa Isma'il bin Aban. Idan nuqallibu iddata awraqin linara man ismu abihi Mas'ud fa najiduhu fihi. Sai mu duba, sai mu karanta duk sunan da ke da Isma'il din, sai mu samu wanda ke da sunansa Isma'il bin Mas'ud a cikin abubuwan da yake ciki. Sintaini minhu, a cikin su ya muka samu mutum biyu ne, akwai Isma'il bin Mas'ud wa kuma akwai kuma me Isma'il bin Mas'ud akwai Isma'il bin Mas'ud, akwai kuma Isma'il bin Mas'ud Az-Zuraqi. To Isma'il bin Mas'ud na farko sunansa Isma'il bin Mas'ud Al-Jahdari. Sannan na biyu kuma lakin nastati'u an numayyizu Isma'il bin Mas'ud alladhi huwa fi Shaykh an-Nasa'i. To ya zamu yi mu gane cewa wanne ne Imam an-Nasa'i wanda ya rawaito masa? Akwai Isma'il bin Mas'ud Az-Zuraqi, kaga sunan ya zo ƙarshe daidai, amma sunan a ƙarshe ne bambanta. Sai mu ce eh to sai mu koma Sunanin Nasa'i, ai mu samu me, ai shi Ibn Hajar ya masa ramzi da sinu, ya masa ramzi da sinu. To sinun ba Sai mu ce to al-Jahdari da aka masa rasmi da sinu, to shine malamin Imam an-Nasa'i. Wa ma'ana hadha ar-ramz annahu akhrajahu an-Nasa'i fi sunanihi, ya Imam an-Nasa'i ya rawaito masa a cikin sunan nashi, ala hina annahu ramadahu az-Zuraqi bi harfi al-as. Shi kuma az-Zuraqi ya kama masa me? Ainun sinun nun. Wa minha wa ma'anahu annahu akhraja an-Nasa'i fi musnadihi ala Ali, Musnad Ali. Yana nufin cewa Imam an-Nasa'i ya rawaito masa amma me? A cikin Musnad Ali faqat ya rawaito masa, cikin ne abin da ya shafi tarihi Sayyidina Ali dan Abi Talib. Wa salisuhuma annahu qala an az-Zuraqi, shi kuma ba ya ce an az-Zuraqi ne, ya ce innahu min at-tabaqati al-kamsa, yana cikin tabaqa na biyar, wa hiya tabaqatu as-sighar at-tabi'in, yana cikin tabaqa na me? Shi az-Zuraqi yana cikin tabaqa na ƙananan tabi'ai. Al-akhdhu ala tabi'in at-tabi'in, wanda ya karɓa a cikin wanda me tabi'i tabi'una. Shi kuma kaga me Imam Nasa'i ya ce haddasana, to kaga wannan shi kuma malamin Nasa'i ya ba zai taɓa yiwa yana can wannan lokacin ba a ciki. Sai mu ce wa qala anil Jahdari, sai mu ce a Jahdari innahu min tabaqatil ashira, yana cikin tabaqa na 10. Wa huwa alladhi yumkinu an yarwi anhu an-Nasa'i, yana cikin wanda mai Imam Nasa'i zai rawaita daga wajen su. Sannan sai mu koma na biyu, Khalid ibn al-Haris, naftashu ismu Khalid, sai mu buɗe sunan da yake da ma'ana ne da sunan Khalid, sai mu gani fi harfi kha, fa najidu awwalan ismuhu Khalid, sai mu samu wani sunansa Khalid, illa annahu Khalid ibn Iyas, sai mu ga Khalid ibn Iyas. Fa naj'alu bi nazlina ba'dahu bi iddati tarajim, sai mu duba duka tarjaman da zai zo. Fa nara ba'da arba'a tarajim fi akhir safi zati, sai mu ga irin wannan din ne Khalid din, kuma irin wannan sunan din ne Khalid ibn al-Haris al-Jahmi al-Jumahi, sai mu ga Khalid ibn al-Haris al-Jumahi. To wannan al-Jumahi ɗin da muka samu, wala yujad min ismu Khalid bin al-Haris ghayra fi rijal al-kutub as-sitta, babu wani mai suna in ba shi ba kadai a cikin rijal al-kutub as-sitta. Sannan mu koma na uku, shine Hussein al-Muallimi, Sheikh Muhammad Hussein ibn al-Muallimi. Na ba su amman ismu Hussein, ya mu duba sunan nan Hussein, ya mu samu alha, fa najidu anna hadha al-unwan zakara min ismu Hussein, wa bima anna shakhs alladhi nabhasu min tarjamati lan yadhkur ismu abihi min isnadi, sai mu samu eh to ai bai faɗi sunan ma'aifinsa a cikin isnadin ba. Lidhalika yanbaghi alaina isti'radu min ismi Hussein kulluhum, saboda haka dole ne mu duba duk masu suna mai al-Husaini a cikin littattafan da ya zo a ciki, hatta na asiru alaiha wa bi isti'radi man ismuhu Husain, dan mu je mu tabbatar da mai suna Husaini. Na asiru ala Husain al-Muallimi, sai mu samu al-Husain al-Muallimi, wa ismuhu huwa ismuhu Husain bin Zakwan al-Muallimi. Shi kuma sunansa dama na faɗa baya mai sunansa Husain bin Zakwan al-Muallimi. Wa kalimatu al-Muallimi talaqahu liman yu'allimu as-sabi, an bashi ne saboda me? Yana koyar da yara in kanana karatu, shi aka sami Zakwan al-Muallimi, aka bashi sunan haka. Sannan sai mu je na gaba, na kuma shine ne Amr bin Shu'aib. Na ba su amman ismu Amr, sai mu samu masu suna Amr suna da yawa. Fa najidu fi hadha al-unwan zakara ismu Amr bi fatah al-awwal, sai mu faɗa haka. Fa najidu ismu an abihi Shu'aib, fa najidu fi wa huwa Amr bin Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr bin As, sai mu ce to wannan shine, shikenan mun gama darasa akai. Wadda waliduhu Amr, na ba su an fi harfi shin, fa najidu awwala min ismuhu Shu'aib, sai mu samu Shu'aib. Wa bima annana arafna ismu abi wa huwa Muhammad indama kunna nabhasu an tarjamati binahu Amr, idan nabhasu ismu Muhammad, fa najidu qala al-muallif Shu'aib bin Muhammad bin Amr bin al-As saduqun sabata isma'uhu min jaddi. Sai mu ce eh to mun samu cewa mai gaskiya ne shi, amma an samu ya ji daga mai, tabbas ya ji daga mai kakansa. Ya mu ce to kakansa waye ne? Abdullahi dan Amr dan As. Sai mu ce suna mai Abdullahi ba, sai mu samu mai aini, sai mu ce zakara ismu min abi Abdullahi, summa nabahasu an ismu abihi Amrun, fa najidu Abdullahi bin Amr bin As. Ya mu ce sahabi ne almashhura cikin wanda suke marawaita, wanda suke mafi yawancin masu ruwaya hadisi. Sai mu ce to yanzu mun gama hadisi, to mun gama da aikin wannan hadisi. Sai mu dawo ba da an akhrajna tarjamatul rijal. Bayan mun gama tarjamar rijal al isnad wa arafna makanatuhu fi kutub tarajim, mun san matsayin su a cikin littafan tarajim. Sannan nan taqilu min marhalati sani, ai mu koma marhala na biyu, illa wa hiya marhalatul bahs an adalatu haula'i rijal. Sai mu ce to shin me malamai suka ce a kansu? Wa dabtihi wa dhalika bi qira'ati ma qala alaihi al ulama jarh wa ta'dil. Sai mu je mu ga me malamai suka faɗa akan su na malaman jarh wa ta'dil. An kullu ruwati kila tarjamatu wa lana aqulu isnad as-sabiqa nafsuhu misalan lidhalika wa nabda'u bi Isma'il bin Mas'ud. Sai mu ce to bari mu fara da Isma'il bin Mas'ud. Sai mu samu a cikin takarib an ce siqa, Shikenan, mun wuce wannan, mun gama da shi. Sai mu samu cikin Al-Kashif na Imam Zahabi, shi ma ya ce siqa, mun gama da shi. Sai mu samu a cikin Kulasa, shi ma qala Abu Hatim saduqun, wa fil hashiya wa qala An-Nasa'i siqa. Amma a cikin hashiya muka samu Nasa'i ya ce siqa ne, mun gama da wannan kenan. Sai mu dawo na biyu, na uku, na biyu shine Khalid ibn al-Haris. Sai mu samu cikin Taqrib an ce siqatun sabtun, mai adalci ne shi, an gama da shi. Sai mu je Al-Kashif, sai mu samu qala ya ce mai qala Ahmad ilayhi muntaha fi tasabbut bil Basra. Imam Ahmad ya ce kai shi ma gare shi ake karewa ma na gaskiya ma, wanda suke mutane masu gaskiya a garin Basra. Wa qala al-Qattan, Imam Yahya bin Sa'id al-Qattan ya ce ma ra'aytu khairan minhu wa ma salafna, ya ce ban taba ganin wani mai alheri sama da shi ba. Sai mu ce eh to. Wa qala fil Kulasa, a cikin Kulasa fa Nasa'i ya ce siqatun sabtun, eh mai gaskiya ne, tabbatacce ne. Kamar a ce jayyin jiddan, kamar a ce wani ya fita da first class, to shi first class ne a cikin malaman hadisi. Sai mu gani wa qala al-Qattan, Imam Yahya bin Sa'id kaza ya ce ma ra'aytu khairan minhu, ban taba ganin irinsa ba. Sai mu ce to na gaba fa al-Husayn al-Muallim, sai mu ji malamai sun ce siqatun rubbama wahima, siqa ne amma wani lokaci yakan samu wahami a cikin karatunsa. Wa qala anhu fil Kashif Husayn bin Zakwan al-Muallimi siqa, aka ce siqa ne. Sai mu je Kulasa ma suka ce wasaqahu Ibn Ma'in wa Abu Hatim. Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya ce siqa ne, Abu Hatim ar-Razi ma ya ce siqa ne. Sai mu je to na huɗu shine mai Amr bin Shu'aib. A cikin Taqrib an ce saduq, a cikin Al-Kashif Imam Zahabi ya ce mai siqatun fa huwa hujjatun, hujja ne, rubbama ihtajna bihi, wani lokaci mun yi hujja shi. Qala al-Bukhari, Imam Bukhari ce ra'aitu Ahmad wa Ali wa Ishaq wa Aba Abd wa ammatu ashabi yahtajuna bihi, ya ce na ga malamai da yawa suna hujja da shi da sauransu, irin Imam Ahmad bin Hanbal da Ali bin Jafar al-Madini da Ishaq bin Rahawayhi da sauran Abu daga Abda bin Sulaiman, shi ma ya ne da yawa ya ce na gansu suna hujja da shi. Wa qala Abu Dawud laysa bi hujja, Imam Abu Dawud kuma ya ce ba hujja ba ne shi. To duk dai me wannan ma ba matsala ba ne. Wa qala anhu fi Kulasa, an faɗa cikin Kulasa fa qala Yahya al-Qattan, Imam Yahya al-Qattan ya ce idza rawaina an siqa wa huwa siqatun yahtaju bi, ya ce in mun rawaito daga siqa to siqa ne wanda ake hujja da shi. Wa fi riwayati an Ibn Ma'in, an wani samu riwaya kuma me daga Yahya ibn Ma'in, idza haddasa an ghairi abihi fa huwa siqa, in ya ma faɗa kuma ba wanda ba mahaifinsa bai siqa ne. Wa qala Abu Dawud Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi laysa bi hujja, ya ce ma Amr bin Shu'aib daga mahaifinsa zuwa kakansa ne ba hujja ba ne. Wa qala Abu Ishaq Amr bin Ubayd, Abu Ishaq as-Sabi ya ce ne huwa ka Ayyuba an-Nafi, ya ce kamar Ayyuba bin Tamim as-Sakhtiyani daga Nafi daga Ali bin Umar. Wa wasaqahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya ce sika ne. Wa qala al-Hafiz Abu Bakr bin Zaid salihun sama'a Amru min an abihi, eh tabbas mai gaskiya ne, ya ji daga mahaifinsa me wa sahha sama'u Shu'aib an ajdi, kuma ya tabbata cewa ya ji daga mahaifinsa. Wa rawahu an Amri, kuma Abdullah bin Amr, daga Abdullah bin Amr. Wa qala al-Bukhari sami'a Shu'aib min an jaddihi ana Abdullah bin Amr, shi ma ya ji daga wajen mahaifinsa. Sai mu ce eh to Shu'aib bin Muhammad fa walidu, shi mahaifinsa fa, sai mu ce eh an samu an ce saduq ne. A cikin Alkashi ma an ce saduq ne, cikin Ibn Hibban ya ce siqa ne. Sai mu ce to hadisi ya kare yanzu. Wannan hadisi mun tabbatar da cewa sahabi kuma ba magana a kansa, mun tabbatar da cewa hadisin ingantacce ne, mun tabbatar da ruwat da adal da komi. Sai mu zo in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi gaba da abubuwan da ke da alaka na gaba, me aka faɗa a ƙarshe da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Muna roƙon Allah mai kowa mai kuma abin da ku faɗa dai Allah mai tarayyar lada, abin da ku kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ɗaura mu da wayan mu da dabarar mu da abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah ka mana sauƙi a kansa. Allah ka ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu, Allah ka gafarta musu, Allah ka dora malaman mu akan dare, Allah ka kama hannun su ka dora su akan dare, Allah ka ba su ilimi mai albarka, Allah ka ji kansu, Allah wanda suka riga mu gaskiya Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Allah muna roƙonka mai kowa mai komai, malaman mu Allah ka ba su lada daga cikin abubuwan da zaka ba mu cikin ibadun da muke na alheri, wanda suka koya mana ilimi da dora mu kan wannan hanya da ke na ilimi. Muna roƙon Allah, Allah ka dora su akan daidai, su ma ka ba su ikon bi, Allah ka tabbatar da digadigan su har zuwa gabarin su duniya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.